Makon da ya gabata mun yi wasu zantuttuka da ƙorafe-ƙorafe kamar yadda na faɗa. A wayar da muka yi da kai, ka ce kamar ba a fahimci ma abin ya yake ba. An tattauna, an kawo ƙorafe-ƙorafe da sauransu. Za mu so mu ji abubuwan da aka tattauna, misali cin tara da suke yi, an ce sai kotu ce kawai take da hurumi ta tara. Hukuma kuma ta da hurumi ta tare mutum a titi ta masa tara. Sannan abu na biyu, suna zama a titina da wanda ya dace su zauna da wanda bai dace ba zauna ba. An ce titina ya kamata su tafi na mallakar gwamnatin tarayya ba na jihohi ba. Da ma dai sauran wasu ƙorafe-ƙorafe. Ka ce akwai abubuwan da ba fahimta ba. Za mu so mu je abin yake.
To masu sauraro, farko dai zan yaba da shi wannan zaure domin da aka kira shi ɗaurin ɓoye, domin guri ne da yake mata a rinka warwarewa al'umma ta abubuwan da shige musu duhu. Saboda haka zan amfani da wannan damar fara godewa shi barista da shi mai rajin kare haƙƙin bil'adama ko san civil society, Comrade Basi Bello, inda musu gaskiya godiya, domin duk wanda zai zo ya jawo waɗansu issue irin abubuwa da suka taso, magana ce wadda za ka yi ƙoƙarin ka wayar da kan mutane kan aikin ka, in dai ka san ka da ƙarin bayani. Saboda haka wani abubuwa da suka taso, na san ba wai su ne ba kunu su, domin su ne kunno mu, abubuwan da suke ji ne ya shafi al'umma. Saboda haka dole muka ga akwai buƙatar mu zo mu ƙara wayar da kan mutane kan abubuwa, domin shi ka san kalma ta tara ita ce ta Bahaushe, shi ba abin da ake buƙata ka biya wani kuɗi kenan. To a takaitaccen bayanin da zan yi akan wannan kadamin shine, mu hukumar Road Safety ba ma yin tara. Ba ma yin tara kamar da kowa ya sani, kuma na san ga barista a nan. A cikin sashi na 10 ƙaramin sashi na 4 na kundin wannan Federal Road Safety Establishment Act, wato duka da ta kafa ita Road Safety na 2007, mu ba ma yin tara, amma an ba mu dama a cikin aikace-aikace mu, doka ta ba mu dama idan muka samu ko ma'aikatan mu suka tabbatar da cewa mutum suna zargin ya aikata laifi, suka tabbatar da ya aikata laifin, to suna da dama su gurfanar da shi gaban kotu ko kuma su ba shi sanarwa ta laifin da ya yi, wanda yake a bayyane, wanda ya sana nan a tsara a cikin wannan kundin tsarin doka ta ƙasa da ta bamu ta 2007. Wato wannan takarda ita da muke bayarwa ba takardar tara ba ce. Mu a hukumance sunanta notice of offense. Wato kamar ana sanar da kai ne cewa ka aikata laifi kaza bisa dokar ƙasa da kai aikata, wanda kowane laifi kuma yana tattare da hukuncinsa. Wannan muna sanar da kai ne, a damar ka ce idan kai ka ga dama akwai an sa wannan adadin fines ɗin, wato wannan kuɗin da zaka biya na wannan laifin da ka aikata, wanda Wanda hukuma ta munci.
A ina ake biyan kuɗi?
A ka barin gama bayani, duk bayani da ake biyan kuɗin tukunna. A yadda in ka aka yi maka zaka biya wannan kuɗin, sahalewa ka ce wannan ana baka dama ne idan suka ga cewa ba sa buƙatar su kai ka kotu, za a baka wannan sanarwar cewa to ga laifi da kaza da kai, in ka biya to shikenan, ba magana akai kotu. Idan baka biya ba kuma, to zaka iya fuskantar alƙali yanke maka hukunci akan wannan abu. To kaga wannan ko kuɗin shine zaka je zaka generate Remita. Akwai asusun bai ɗaya na ƙasa gaba ɗaya wanda zaka yi, zaka je ka generate Remita cewa zaka biya wannan tara, baka buƙatar gurfana gaban kotu ko kuma a gayyace ka zuwa gaban alƙali, domin kotu ita take da haƙƙin ta, kamar yadda duk suka yi bayani, duk abubuwan da ke kan ƙa'ida. To sai dai fahimta yadda ake nan sun da yadda ake yin shi, mutane suke ganin sun je sun biya tara, sun je sun biya Remita. Zaka je kuma Remita nan da ake yi ba wai a ofishin mu zaka zo, ko ina ka ga dama, ko anan kai aka yi ma tara, kuma ko ina kai a asusun gwamnatin tarayya ka saka, zaka je ka biya wannan, ka kawo shaidar ka biya wannan. To daga wannan lokacin, tunda traffic offense ne, to ba buƙatar kuma cewa kai a gurfanar da kai kotu. To saboda haka damar ka ce ta ɗan ƙasa, in ka ga kotu zaka tafi ka kalubalanci wannan laifin ma, kana da wannan haƙƙin naka. In kuma ka biya, ka sarai da wannan haƙƙin naka. Saboda haka mu, kamar yadda mutane suke cewa muna tara, ana ƙaƙaba mutane tara, ba tara muke wa mutane.
To zan sake dawowa gare ka, bari je ga Kwamar Bello Basi Fagge. Kaji mai magana da yawun hukumar Road Safety ya ce ba sa cin tara kamar yadda kuka magana makon da ya gabata.
To, salamu alaikum masu sauraro, barkamu da wannan lokaci. In ƙara yi wa PRO barka da zuwa da babban darakta. Wato shi wannan issue na doka da ta shafi cewa ita hukuma idan misali ba ta son ta kai ka kotu za ta iya cin tararka. Tuni an tattauna wannan issue ɗin tsakanin wani case da aka yi tsakanin Comrade Bello Basi da hukumar Karota, in zan iya tunawa, a gaban mai shari'a Nasir Saminu, wanda suka yi togaciya da wannan sashin na 17 ƙaramin sashi na 3, wanda ya ce idan ka so za ka iya biyan kuɗi ba tare da ka biya tara ba. To sai muka kafa hujja da akwai wata shari'a da aka yi tsakanin wani ana ce mai Mubarak Nuhu da hukumar Karota. In ka kalli wannan sashi na 17 ƙaramin sashi na 3 da kuma sashi na manta sashi na hukumar Road Safety, za ka ga iri ɗaya ne. Shine ya ce kawai idan ka so za ka iya biyan tara a taƙaice ba tare da an je kotu ba. Ka biya wannan kuɗin kai ka so a ranka in ka so. To bana mantawa akwai wani bayani da mai shari'a Fati Riman yayi. Ya karanto wannan sashin exactly haka yake kamar yadda PRO ya faɗa. Sai Fati Riman ya ce, "This is against the law of the land."
And the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. Therefore, section 17 subsection 3 of Karota, wanda na gaya ma iri ɗaya ne da abin da magana PRO yayi, is section 17 subsection 3 of Karota declare unconstitutionally null and void to the extent of inconsistency. Ya nuna cewa ya kai magaryar takewa wajen cin karo da dokokin Najeriya. Akwai abubuwa da dama da suke faruwa a kan matsala da ta shafi traffic offense, wanda in ka tsaya ka kalle shi akwai issue da dama a ƙarƙashin shi.
Wancan hukuncin da ka kawo ba Karota kaɗai ya shafa ba, maganar road safety
Generally, ai hukunci ne da ya shafi duk kowa. Hukuma ce ta, in zaka iya tunawa, kwanakin baya an ci tarar hukumar NBS ko ma'udan kuɗaɗe akan issue na tara, kuma shi ma sashin dokar haka ya ce in ka so ka biya. A duk kusan wata hukuma da kaji an ce za ta iya cin tara, zaka ga cewa an nuna cewa idan ka so kai a ranka ne zaka biya. Kuma Eh, a duk haka su ga PRO dan a sashin dokar su ma haka ya ce sai in ka so a ranka zaka biya, ba matsanta maka akai ba.
Tarar ba dole bace kake ne?
To shine kotu ta ce in ma ka so din ya ci karo da dokokin Najeriya. Sannan issue na biyu shine normally a abin da ya shafi traffic offense a dokokin Laifukan tituna, zaka ji ana cewa a samu mobile court.
Laifukan tituna.
Wani lokacin zan ga CPRO ga su suna kame, ga kotu a gefe. Kotu ita ce za ta hukunta mutum, ta ci tararsa da sauransu. To irin abin da yake a doka kenan. A daidai lokacin da ya kasance ba a samar da wannan mobile court ba, to ba laifin shi wanda ya aikata laifi ba ne, laifin hukuma ne da bata samar ba. To amma kuma akwai wani abu da yake faruwa a ƙarƙashin wannan. Idan babu mobile court din, sai aka karɓi kayanka aka ajiye a office, aka ce in ka so kuma ka biya tara ko ka je kotu. Kaga ai an fara hukunta ka kenan. Kamar yadda in zan iya tunawa mai shari'a A.T. Badamasi ya faɗa a cikin wata shari'a da aka yi tsakanin Joseph Olafode da hukumar Karota. Ya ce impounding the vehicle of the alleged offender, impounding the vehicle of the alleged offender amount to punishment before conviction, which is contrary to section 36 subsection 5 of the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. Ya ce karɓar abin hawan mutum dan ya aikata laifi. Shi abin da Justice A.T. Badamasi ma ya ce in ma koma wani irin laifi ne, kai ka aikata laifin, ba abin hawan ka ba. To impounding the vehicle of the alleged offender, karɓar abin hawan wanda kake zargin ya aikata laifi, amount to punishment before conviction, kamar ka hukunta shi ne kafin kotu ta tabbatar ya aikata ko bai aikata ba. Wannan kuntatuwar da ya na karɓar abin hawansa daidai yake da hukunci. Ya ce which is contrary to section 36, wanda ya ci karo da sashi na 36 ƙaramin sashi na 5 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Ni abin da nake gani shine kamar yadda PRO ya faɗa, hukuma hukuma ce kuma aikin al'umma take yi. Kuma duk ɗan kishin ƙasa zai ƙoƙarin ya ga ya taya ta ta cimma burinta da sauransu. A samu daidaito tsakanin abin da ya shafi al'umma da kuma abin da ya shafi hukuma. Wajibi ne duk ɗan ƙasa ya girmama hukuma, saboda in ka tsaya ka kalli aikinta, al'umma take yi wa aiki. Haka kuma ita hukuma ta mutunta dokokin ƙasa da kuma haƙƙin ɗan adam, saboda haƙƙin ɗan adam a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya yana da nauyi, Muzambil.
To kafin na je ga VIO, bara sake dawowa ga PRO na Road Safety. Kaji abin da Comrade ya kawo ga hukunce hukunce da ya kawo, kotu ta ce haramun ne ma cin taron ma ya saba da dokar ƙasa. Kuma a bayananka ka ce za a mutum zai ji ma a ce je biya ga Remita ga wai da dai sauransu.
Wato shi kamar yadda kwamar da yake faɗa, hukunce hukunce na kotuna mafi akasarin su zaka ga ita kanta ita wannan hukumar da wata matsaloli, ba wai kan magana wannan magana tara kaɗai ba ce. Akwai magana ta jurisdiction da sauransu. Wato za ga waɗansu kotunan su sun yanke hukunci against Road safety, wato yana wani hukuncin da ba yake goyon bayan cewa kar ai kaza, kamar yadda kwamar yake faɗa haka ne. Akwai kuma kotuna da ga wanda suke kan gwadabe iri ɗaya, wato matsayi ɗaya misali, kai darajar su ɗaya, su kuma sun yi ba da dama kai za a yi wannan abun. So waɗansu abubuwa irin na shari'a ba gurbi ba ne da za mu zo kan nan gurin ka zo gaban, tunda ba guri ne abin da yake gaban shari'a gaba ɗayansa, wanda ita kamar yadda kowa ya sani ita Road safety hukuma ce ta gwamnati ta kafa ta kuma don aikin jama'a, ba kuma hukuma ce ta tara kuɗaɗen shiga ba. Kamar shi sa na maka bayanin yadda ake ma biyan kuɗin gaba ɗayansa da sauransu.
Amma akwai korafin da ake akan ku cewa PRO, ana tara mutanen kuma ana cewa su biya a ofis ɗin, kamar yadda mutane suke zuwa da korafi.
Ba wanda ake cewa zo ya biya ofis. Remita ake biya, sai dai kawai wayanda suke biya kuma ba ofishin Road safety ake biya ba.
A ina ake biya?
A duk inda ka shiga cafe zaka je, yadda zaka je ka biya registration nawa ai ko wani waɗansu abubuwa da duk aka fito da shi, zaka je ka generate Remita, haka ake biyan wannan tara.
Inda korafin yake, PRO, sai an je kotu, kotu ce za ta ce a biya, ko kuma kuna cewa a je a biya a Remita.
Wannan ai mu na gaya maka sanarwa ce, notice of offense ake gaya maka. Mu ba ita ce takardar tarar ba, san takarda ce ta sanarwa, kuma ko a jikin takardar ka rubuta an gaya maka gashi nan.
An ce ka je ka biya.
In ka je ka ba wanda ya ce ka je ka biya. Kawai ga ina zuwa ga.
Adadin tare ga abun wannan laifi kaza ne, duk laifi kowane hukunci a kundin doka da ya Gashi nan a rubuce.
Za ku gaya mutum. Kenan ya rage nasa ya je ya biya?
Ya rage ba.
To ai kun riƙe masa abin hawa kuma shi ma haramun ne.
To za ka ji a cikin doka ta sashi na 10 na faɗa na 2007 Establishment na Road Safety ya yi bayanin dukkan aikace-aikacen mu gaba ɗaya, wanda ya ba mu dama cewa idan ka kama mutum wanda ya aikata laifi, ka tabbatar laifin an aikata shi, to kuma muna da dama da za mu karɓi waɗansu takardunsa ko takardun motarsa ko wani abu domin kafin a gurfanar da shi wannan kotu, wanda idan mun gabatar da shi ga alƙali nan take za mu ba shi kaza.
Ba ku riƙe masa abin hawa?
Yanzu kan misali, duk wanda muka kai shi wannan abun, ana zuwa tukunna zaka bashi, zaka ba ka surrender din wannan document din nasa a gaban shi lokacin ka kai shi, idan misali yana da takardu kenan. To a lokacin da shi kuma wannan mutumin ba shi da cikakken takardun mota ko waɗansu ko means of identification da zaka karɓa ka riƙe. Saboda haka doka mu a wannan sashen namu ya ba mu dama mu ajiye wannan abin hawan nasa har lokacin da mu gurfanar da shi.
To kuma ga kwabar ya ce ya ci karo da hukuncin da aka yi a kotu.
Ka san fahimta ce, ka san mu misali abin da ke son fahimta mutane su fahimta shine ita kamar hukumar ta Road Safety da aka turo su duk kowace jihohi suke, kowane gurbi suke gudanar da ake so, act ne aka yi shi. So in akwai wani gyara a wannan act din, ba wai a this level ba ne za a zo a yi kotu za ta yanke hukunci ka zo ka wannan tunda
Kenan act na dokar da ta kafa ku akwai gyara kenan?
Mu akwai nan su masu rajin aiki su suke da haƙƙin in akwai gyara su duba, akwai hanyar National Assembly su suke dokan nan wanda za su zo su gyara su ga cewa to wannan fa akwai lama a ciki, ya ake kaza ake kaza, domin kowanne act kai su wannan hukumar tana da operational guideline da za ta turo mutanen ta wajen yadda su gudanar da aikin.
To bari je ga
Muna aiki ne bisa doron doka da yadda aikin yake. To in za ka gyara wannan dokar, ba wai kotu sai za ta zo ta faɗa ban ta yanke hukunci, shi a matsayin kamar sector commander ko wani unit commander ko yake ko shi kansa shugaban hukumar na ƙasa gaba ɗayanta, sai dukuna annan abin ya bi normal process.
Wato ba ruwanku da hukuncin kotu kenan?
Ina zuwa, ina ga maka ba ruwanmu da hukuncin ai mu masu ai kotu babu wani dan
Kana kafa hujja ne da ita dokar da ta kafa ku.
Ina ga maka yadda kake ai yadda aiki yayi process ne, ka gane abin da ke so na maka, ai ka'ida ce ta yin aiki da kaza sai kaza. Yanzu kamar na zo nan gurin kai tsaye ba zan ce ma zan wuce wurin MD saboda ba wai dan baya son ganin mutane ba ne ko bai sani, amma abin da ke nuna maka shine akwai tsarin da ake baki gyara act, wanda shi ga kuma ga barista ne ya san Act wajen gudanar da wannan, akwai wani gyara akan wannan act din, so wannan sai an gyara kuma sannan ai passing, shugaban kasa ya sa hannu a turo, sannan a ce to wannan daga nan an daina kaza da sauransu.
Ai shi dai karkare mana. To bara mu je ga Alhaji Garba Abdu Gaya. Ka riƙe hukumar VIO kuma tana cin tara kamar yadda aka zarga. Kuma ga maganar da ɗaya ce. Na ga kana ta so ka ce wani abu.
To, salamu alaikum. Na farko dai kamar da ka faɗa cewar na riƙe hukumar VIO Ta jihar Kano tsawon shekara 9.
Ta Kano.
Amma ina tabbatar maka da cewar hukumar VIO ba ta cin tara. Ɗaya kenan. Na biyu, maganganu akan wannan tara ko a'a a ina
Na wurin kai kafin kai nisa ba ni ma fa VIO ta taɓa cin tara ta.
Tara kamar ya?
Tara mu je dai tunda dai muna kan layi.
Ka biya kuɗin takardu ko a'a an ci tare ka?
Tara ba takardunka ba ta cika aka ce to tsaya sai ka biya kaza.
Kuɗin takardu kenan ko kuwa?
Misali idan an tare ka sai aka ce ka yi laifi kaza, biya kuɗi kaza.
Kuɗin takardu
Shine tara ko in baka takarda a ce biya kuɗin takardu.
Yawwa, kuɗin takardu za a lissafa maka. Yawwa. Kuɗin takardun nan akwai waɗanda ake ba da su a VIO, wajen VIO, akwai kuma ma waɗanda ake zuwa ake ba da su a license office. Saboda haka duk lokacin da VIO ya kama ka ko kuma ya tare ka, in yi ma lissafin kuɗi, yana maka lissafin kuɗi ne na takardu. Ka gane? Amma ba tara ba. Maganar wannan tara an daɗe ana yin ta, kuma akwai kotuna da yawa da suka yanke hukunci akan cewar ba wata hukuma da take da hurumi cewar ta ci tarar wani, ko kuma ba ma ta ci tarar ba, ta ce wane mai laifi ne. A'a, kotu ce kawai take da wannan hurumi. Kai a matsayinka na ma'aikaci, in ka sami wanda kake tunanin cewar ya aikata laifi kaza, to ba kai ne zaka ce ya aikata wannan laifin ba.
Kai zargin laifin za ka yi sai ka miƙa gaba.
Sai ka zargi, sai ka aika kotu. Kotu ita ce take da hurumi ta tabbatar da wannan laifin ko kuma ta kore
Sanda kana shugaban hukumar VIO da kana shugaban hukumar VIO a wancan lokacin, duk wanda kuka kama kotu kuke kai shi in irin wannan kun yi zargin?
A'a, ai ba wai lalle duk wanda aka kama sai an kai shi kotu. Akwai laifuffukan da in ka kama, misali kamar na maganar canza takardu, idan ka kama mutum da takardun sun ƙare, za ka iya ba shi dama ya canza takardu. Idan ka kama mutum da mota ba ta da lafiya ko kuma wasu abubuwa daga cikin motar ba lafiya, to akwai abin da ake kira inspection. Doka ta baka dama ka duba wannan motar ka ba ta gyare-gyaren da za ta yi.
Amma ku ba kuna riƙe abin hawan mutum an ce a lokacin.
Eh, ma'ana kafin a bashi gyara ba, za a ajiye abin hawa a duba, a bashi gyara, a bashi takardar gyara, a ajiye takardunsa, a bashi motar ije i gyara.
Kun karɓe takardunsa.
Eh.
Doka ta ba da ma ku karɓi takardunsa ya je ya ta yawo ba takardu kenan in wani ya ƙara tare shi.
A'a, ai in aka karɓi takardunsa akwai shaida da za a bashi cewar ga takardun suna guri kaza, suna ofis kaza, yawa, eh.
Yana hannun hukuma.
Yawa.
To bari kuma ga kwamar kafin dawo ga PRO. Eh, na.
Yawa. Maganganu na wannan tara Da hurumin da hukuma kaza za ta tsaya a wuri kaza, abubuwa ne wanda
A'a, ba mu zo gurin ba tukunna, titi kaza, titi kaza, ba mu zo ba.
Ni zan so Muzammil a ce mun ma fi mai da hankali akan matsala da ta shafi a tsayuwa a titin da doka ta saba a tsaya. Mun ɗan yi waɗansu maganganu da PRO, wanda ba ma shi kaɗai ba, akwai waɗansu daga cikin ma'aikatan wanda akwai bayanin da nake son su yi wa al'umma wanda yana da matuƙar muhimmanci. Zan so a ce mun fi mai da hankali wajen tattauna wannan batun. PRO ya san me muka fara tattaunawa da shi.
Wancan ai a baya ne, nan kuma a shiri ne. Zan so yanzu dai ka karanto mana misali a shirin da muka yi a baya. Ka kawo wani hukunci da aka ce an je kotun ɗaukaka ƙara, an kai ƙarar hukumar Road Safety cewa haramun ne su tsaya a titin da yake mallakar jiha ba na gwamnatin tarayya ba. Shi zan so ka ƙara maimaita mu kuma ga PRO.
Darlington ba ke versus Federal Road Safety. Wanda aka yi wannan shari'ar a Asaba. Daga baya kuma aka tafi Delta ne Court of Appeal. Kuma duka da trial court da Court of Appeal sun tabbatar da cewa ba su da hurumi su tsaya a abin da ya shafi state road. To a ɗan binciken da na yi na gano kamar akwai abin da PRO diversion kuke ce masa ko?
A mun je kai dai ga abin da ka kawo. To PRO, muna ganin ku a titunan jiha a cikin ƙwaryar birnin Kano. Amma kuma ga hukunci can na kotun ɗaukaka ƙara ya ce haramun ne ku tsaya a titunan jiha, sai dai ku tafi na titunan tarayya. Kuma ga shi nan ko ina kowa yana iya ganin ku a titin jiha kuna tsaya ku yi aiki. Wannan shi yake haifar da rudani, mutum a kama shi riƙa ganin kamar ba ku da hurumi ku tare shi.
To ka san alhamdulillah shi Kano gari ne mai albarka wanda muna da wani babban malamin da ake cewa fahimta fuska. Kusan wato mutane abin da suke ɗauka da dama, ko kai Mozambique yanzu na ce maka wannan titin na federal government ne ko wani state government, baka sani ba. Kawai dai kai tunanin ka duk titin da ke cikin gari titin state ne cikin gari. Fahimtar da waɗansu suke akan wannan kenan. Wani tunda kalma ce turanci, in ka ce ma road, ka ce ma fasarar da zai mata daban, in ka ce ma highway, fasarar da zai mata daban. A wani gurin kuma, amma kuma a mahanga ta hukuma ita ma kuma yadda aka fassara mata wannan abin da yake daban da sauransu. Saboda aka wannan kadamin akwai buƙatar a wayar da kan al'umma. Saboda ina son tabbatar maka cewa kuma kowa zai je bincika, kashi 90 na titunan da suke cikin faɗin birnin Kano tituna ne na federal government.
90?
90 nake gaya maka.
Ya ake gane na tarayya da na jiha?
Gaya maka yauwa, me titin federal government? Titi duk titin da ita gwamnatin tarayya ita ta gina shi ko kuma take maintaining ɗinsa, take gyaran sa, to wannan titi na federal government ne. Yanzu duk hatta yan majalisun mu na tarayya da ake federal constituency project nan da ake, duk wannan gwamnatin tarayya ce ta gina wannan titunan. To kuma abin da nake so mai ja hankalin mutane a nan gurin shine, wato tunda kowa ilimi ne, ba wanda zai ce ya gama sanin ilimi ko ya san komai a rayuwa. Wato akwai classification, wato yadda ake rarrabe hanyoyi. Akwai trunk A road, akwai trunk A2. Wannan trunk A2 road ɗin nan su ne za ka gansu. Misali zan baka misali, daga yau ka duba gani, idan ka taho tun daga Mil 9 za ga an saka maka A2, sai an ga ana baka lissafin za ka wuce Abuja. To duk wannan tituna da suka ratsa manyan birane su ne tituna na federal government. Saboda haka sa ƙarƙashin kulawarsu ne, kuma ko da lalacewa suka gononi suka ga akwai buƙatar su sa kuɗin, suna neman kuɗaɗen su ana biyan su daga baya. Saboda haka duk wayannan titunan mafi yawancin su na cikin gari tituna ne wanda suke linking. Titunan federal government nan kuma da ake magana su ne tituna da suke ratsowa cikin birane, suke haɗawa da waɗansu jihohin. Daga Abuja ba za ka tafi Katsina ba ka ratsa, ko ka bi ta Katsina Road.
Su ne dai wa'annan ire-iren su.
ko ka bi ta Ibrahim Taiwo, ko ka bi ta IBB, duk wannan duk federal roads ne da sauransu. So na mafi aksari inda mutane suke tsaya ake kake ganin su duk tituna ne federal government, domin a gurare ne. Kuma in ka bi maganan ma inda aka a sashi na 15 a cikin kundin ita doka ta Road Safety da ta Establishment Act na 2007, za ga an ce cover all public highways. To wannan Highway.
Highways.
To Highways hanya ce.
Me highways? Manyan tituna.
Ina zuwa, ba haka bane.
To.
Ka ɗauko ka je ka duba kamusinka.
To.
Ko menene ka, saboda turanci ne ake magana.
To a gurin ku me kuke nufi da highway?
Highway abin da yake nufi duk hanyoyin da al'umma suke amfani da su, ake zirga-zirga da su wajen gudanar da zirga-zirgar ɗan adam da harkar kasuwanci da mutane suke amfani da wannan, su ne highways. Saboda haka ba wai fita kamar yadda mutane suke ɗauka sai ka ci kilomita 20 bane daga wajen cikin gari sannan
Shi wannan highway ɗin, titan da mutane suke zarga, fassarar ku ce da doka ta baku koko fassarar turancin ne haka?
Eh, haka Haka dokar take.
Dokar haka ta ce?
All public highways, haka sashi na 15 yake kuma.
Abin da nake nufi wajen fahimtar menene highway.
Eh, haka.
Ku ka fassara da fahimtar ku.
Ba fahimta
Koko doka ce ta ce a duk inda mutane suke hada-hada?
Ai, ba mu da wata fahimta illa ta aiki, ka gane ko? Saboda haka duk wannan titunan gaba ɗayan su wanda suka ratsa cikin garo, trunk A2 ɗin nan, duk su ne suka ratsa.
Dama akwai wani titi da ake yin sa ba mutane ba sa bi? Ba a hada-hada?
Ana nuna maka ai kasuwanci manyan manyan, misali gudanar da manyan zirga-zirga wanda ke haɗuwa tsakanin jihohi, sai ka shiga ta wannan titin zaka tafi wata Su ne federal roads da ake magana da highway.
Su ne highway ɗin.
Saboda haka wannan bari in gaya maka wani abu, kar ka rikita mai sauraro. Kamar Bahaushe ne ce ma me turba, me gwadabe, me burtali, ka gane ko? Dukkan su ana amfani da su kowace ta wajen buƙata, kuma dukkan hanya ce. Amma mafi akasari za ga, saboda haka wannan Maganar road da highways, in ka duba kalmomi da suke shiga junan su kurin, amma mutane yanzu saboda tunanin su highway sai ka fita wajen gari, kamar kuma wannan baya rasa alaka misali da ake cewa akwai federal highway. Misali, musamman yan sanda suke ware wani lokacin da ba dan sanda ba ne ni za su ga an wani ware wani an ce a highway suke su za ka sun fita wannan abu. To saboda haka, amma mu a mahanga ta road safety, all public road, kamar sashe na 15 da ya faɗa, duka muna da hurumin mu hau kai mai aiki. Kuma ina son sanar da mai sauraro a ciki, mafi aksari duk wayannan titunan da kake ganin su, Hadejia Road, tun da kan Murtala Muhammad Way ka taho ka tsaya, duk wayannan tituna ne na federal road.
Kamar titin da ya kai gidan gwamna fa da ake cewa State Road, wannan na ga kuna tsayawa kullum, mutanen ku suna tsayawa.
A daidai ina?
A daidai wajen Yahuza Suya ɗin, wannan junction ɗin, kullum ina ganin mutanen ku a kai.
Wannan abun da ka san shi, wannan shiri ne da ake domin a samu mafita. Al'umma muke wa aiki, ba fili da zaka zo ka kare kanka ko ka ce komai kai daidai ba. Saboda haka ta iya yiwuwa a cikin gudanar da aikace-aikacen ma'aikatanmu a samu akasari na waɗansu guraren da suka tsaya wanda ba gurin da ya dace tsaya ba ne, domin
Ana samun akasi kenan, kuna zama a inda bai kamata ba.
In ka ce ina zuwa, kamar ka aiki mutum ne. Saboda haka duk inda zaka ga za mu tura mutum aiki, akwai route da muke ɗora shi akai. To amma kaga a matsayin a kai mutane da wanda zai garin tafiya wannan aikin zai iya tsayawa na gurin, ko ya ga laifi ko ya ga wani abu akwai buƙatar lokacin.
Yaro, wannan kullum fa ina ganin su.
Da ta tukunna ina gaya maka, ai wanzo abin da ke nufi a nan gurin, inda duk aka ke ganin mutane suke da tunanin cewa ko an tsaya ba daidai muke, mu a daidai a shirye muke a kira mu a ce mana an ga mutanen mu a guri kaza ko mun yi wani abu, za mu duba mu gani nan muka tura shi ko ba da muka tura ba, domin mu kanmu muna da hukunce hukuncen da suka shafi ma'aikatan mu na ladabtarwa da dole, domin mun san akwai irin wannan abun, akwai an tura ka nan kai gabas kai yamma, duk wannan abun.
Ana samun wannan a gurin ku kenan.
Ai ba ai dan adam ne kowayen, ba magana ce ta road safety ba. Ko yanzu yaron ka aika ka ce masa je ka can gurin, zai iya kewa ya tsaya ya bal a nan gurin.
To bari je ga Garba Abdu Gaya, VIO, ban san me zaka ce ba, tsohon daraktan hukuma.
To akan wannan rabe-raben hanya, bai kamata mu tsaya muna kama-kama ba. Na farko, abin da ya kamata ga baki ɗaya hankali mai koma, mu koma ga maganar constitution. 1999 constitution na Federal Republic of Nigeria.
Kundin tsarin mulki.
Kundin tsarin mulki na Federal Republic of Nigeria wanda ake amfani da shi yanzu a Nigeria ya bayyana waɗannan hanyoyi. Ya kasa su kashi uku. Kafin a je ga kan wannan kashe-kashen, a chapter 1 na wannan constitution ɗin, section 1 zuwa section 3 yana magana akan supremacy of the constitution.
Wato fifita kundin tsarin mulki fiye da komai.
Yawwa, eh. To saboda haka dole ne, muna so ba ma so, wannan fassarar da constitution ya yi wa waɗannan hanyoyi ko kuma wannan kashe-kashen da constitution ya wannan hanyoyi su za mu ɗauka.
To me ya ce?
Na farko ya ce akwai trunk A routes.
Hanya ta farko.
Wannan trunk A routes su ne federal highways. Akwai trunk B routes. Trunk B routes su ne state roads.
Titunan jiha.
Titunan na jiha.
Mallakar jiha.
Yawa, akwai kuma trunk C. Trunk C shine titina na mallakar local government.
Wato akwai tituna na tarayya, akwai na jiha, akwai na ƙananan hukumi.
Akwai na ƙananan hukumi. Saboda haka kuma a cikin wannan kundin tsarin mulki akwai wato item 63 na exclusive legislative list. Kamar yadda makon da wuce kun yi bayani akan wannan kashe, akwai exclusive list, akwai concurrent, akwai residual.
Shine dai abin da ka faɗa Akwai tarayya, akwai jiha, akwai inda ake haɗuwa, duk daban-daban.
Yawa. Exclusive shine na federal kawai. To a wannan item 63 na wannan exclusive legislative list din ya yi empowering din National Assembly si legislative traffic on trunk A routes only. Saboda haka National Assemblies su power su, dokokin da za su iya kafawa kawai akan trunk A ne.
Akan titunan gwamnatin tarayya. Tunda su 'yan majalisa suna tarayya.
Yawa. Saboda haka trunk B da trunk C wannan hurumi ne na jiha.
Jiha.
Da ƙadan.
Eh.
Don ka lura ai sa ne maka fara duk magan da bayan da kai zaka a trunk A, A1 da A2 ne maka bayani, saboda wani su ne suke da ƙarƙashin gwamnatin tarayya, shi nake
Saboda haka
Yayin da matsalar take da ka zo highways kace duk kowane titi inda ana kasuwanci akai kace kuna da hurumi.
Kuma su kansu federal highways, akwai a Federal Ministry of Works, akwai department na federal highways. Dukkan titunan da suka to, misali ka ɗauko daga Zaria Road, ka ɗauko daga Ƙarfi ko Kura ko ina ne ka to akwai periphery da wanda ya shigo gari, misali kamar a ce ka zo gadar Lado, sorry, ka zo can gadar ba abuna yawa Sa'adatu Rimi. To wayannan titunan gabaki ɗaya su Federal Ministry of Works sun yi handing over ɗinsu zuwa ga state.
Sun miƙa jihohi.
Yawwa, saboda haka in kuna son ku samu wannan labarin, ku je ma'aikatar ayyuka da gidaje, ku je civil department, sai ku ji.
Amma me kake nufi da sun miƙa jihohi? Mallakar jihohi ne yanzu?
Saboda haka Jihohi da suke da iko da su.
Jihohi da suke da iko da su? Wannan VIO to gaban
An domesticating ɗinsu, an domesticating ɗinsu, sun zama kamar an mai da su 'yan gida, mallakar gida.
Eh, zan da
Ina zuwa, ni ina ganin wato wannan maganar kamar yadda muka yi bayani, mu dai muna aika ma kan trunk A1 da A2 wallakan federal gamma, ka gane ko? Abin da yake so a nan gurin shine ba issue ne da zamu, tunda magana ce mu an riga akwai court judgment, wani ya yi favoring da Road safety, wani kuma kamar yadda aka yi na Asaba, shi kuma bai favoring da Road safety, wanda aka yi Enugu shi ma duk court of appeal ne a Enugu aka yi wannan.
Amma kun ɗauka ƙara?
Ina zuwa, a ƙwarai kuwa an ɗauka ƙara. Saboda haka duk wani abu tun da yana gaban Supreme Court, ba wani abu ne da zaka zauna ka ce kai lalle zamu zo mai ta yin wani, don abin da yake gaban kotu to ba hurumin bane ka zo ka zauna ka ce zaka yanke hukunci ka ce kaza lalle a jaya.
Abin damuwa PRO shine idan aka ce ana gaban kotu, dakatawa ake. Misali, ba za a ganku kuna cin tara kuna cire har sai kotu ta yi hukunci.
Ina zuwa, ka fahimci wani abu tukunna na institution da kuma misali kamar yanzu barista ko ba sai kai ne kara misali, ko ya kai court judgment against me, ka gane ko? To abin da fahimta, ka gane, ita hukuma wadda take zaman kanta, kamar yadda muka fara, akwai process da zaka bi kafin ka zo ka gyara wannan act, kafin komai ya stopping komai. Yanzu misali in kana zuwa kana zo ka ce kenan yanzu aka yi hadari a cikin gari a inda wannan trunk A turo ne da kuma na kar mu zo mu ɗauki mutum akan wannan gurin, kar mu gudanar da wani aiki gaba ɗaya.
Misali ka zo ka ɗauka daban yake da ka zo ka tsaya.
Ina zuwa. Abin da ke so gane, mutane ya kamata su gane cewa duk muhallin shayin mai ake so wannan hukuncin da ake magana ake ta a ceto rayukan jama'a, a kare dukiyoyinsu. Magana ake ta menene laifin, an yi shi ko ba a yi shi ba, ka gane? Amma duk yanzu magana ce da wani yanayin, misali magana ce tare, amma ba wanda zai ce maka aikin da ake ko kuma shi bai laifin ba, ko yana kirarin a an tuhume shi da laifin da bai ba.
Wai PRO, idan muka tafi akan haka, kuna cewa aiki mai kyau kuke yi. Wannan yana nufin kenan kowa ma zai iya ɗinka uniform ya ce shi ma ga tasa hukumar, shi ma aiki mai kyau zai yi. Dole doka ake bi. Doka ta ce wani kai ya tsaya, wani ya tsaya.
Shine dokar tabbatar da ita haƙƙin hukumar nan ne ta tabbatar ta supervising din hanyoyi, ta tabbatar abin dokokin hanya, ta kuma tabbatar ta kawo da duk wani abu da zai iya kawo tasgaro akan hanya, clearance of obstruction kenan. Kuma haƙƙinta ne kuma ta tabbatar da cewa ta ilmantar da al'umma kan yadda za a amfani da wannan hanyoyin gaba ɗayan su.
To Kwamar Bello, kafin mu je ga barista Kwamar.
Wato na ji daɗin maganar da darakta ya yi. PRO, wajibi ne mu yi haƙuri a bi dokokin da constitution ya tsara da kuma hukunce-hukuncen kotuna. Mu karan kanmu ba jin daɗin mu bane a ce mu zo muna ta kace na ce a teburin nan da wata hukuma. Babban burin mu shine a abin da ya kamata. Kamar yadda darakta ya faɗa, akwai trunk A, akwai trunk B, akwai C. Trunk A, kamar mu da muke bayani a cikin birnin jihar Kano, idan ka kalli hanyoyin da suke linking da jihar Kano, zaka ga cewa hanyoyi ne guda huɗu waɗanda zaka fita daga jihar Kano. Akwai Katsina Road, akwai Zaria Road, akwai Maiduguri Road, akwai Hadejia Road. Idan ka kalli dokar Road Safety ta shekara ta 2007, zaka ga da yawa tana magana ne akan highway, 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 highway. Kai tsaye, kamar yadda darakta ya faɗa, yana referring to trunk A. Kamar yanzu daga kan Zaria Road, kana shigowa cikin gari daga Zaria Road, trunk A ya ƙare. Daga Hadejia Road, a kayi tawili ka ce daidai junction ɗin prison har abin da ya kai Hadejia Road, a kayi tawili ka ce a nan trunk A ya ƙare. Maiduguri Road, a kayi tawili ka ce ya ƙare a Gadan Lado. Katsina Road, a kayi tawili ka ce ya ƙare a gidan Baban Gwari. Wanda na san a tsarin ku PRO waɗannan su ne haka. Amma yanzu misali ka tafi cikin Bank Road, misali Bank Road, daidai nan wajen Bank Road, wajejen inda zaka ga ana sai da apple. Akwai motar da na sani hannun bata na ɗauka wacce ake ce mata 1.23 bracket 4. Akai akai zaka tadda mutanen ku suna tsayuwa a nan wajen. Wanda kai tsaye ba duk yadda zaka yi kutu.